Gurin idan ka sa na mai kwana 30 ɗin nan, ka gane, in ka sa $100, misali $100, kun gane? To abin da za ka samu ribar ka ga ta nan $90 ce. To ya zama a wata ɗayan kenan za ta zama $190. To kaga amma in ka bi wancan na compounding ɗin, za ta zama $250 da wani abu. To saboda haka kowa ya ƙoƙari idan ya sa kuɗinsa ya yi wannan dabarar da muka nuna. Kowa ya tsaya a wannan na kwana ɗayan. A wannan na kwana ɗayan. Duk bayan 24 hours ka zo ka haɗa kuɗin duka ka mayar ka compounding, to shine kuɗin naka za su $100 za ta zama $250 da wani abu. Kaga duk abin da ka sa zai ninka sama da ninki. Amma idan ka bi wancan tsarin, in ka bi wancan tsarin, to ba za ka samu wannan ninkin kuɗin ba. So saboda haka kuma inda idan ka yi referring mutane, ga tsarin su yadda kullum dai za ka samu a 4.5%, 4.39% dai kai. To ga kuma inda ka ga tsarin referral ɗinsu yake, a ina yake ne gurin tsarin referral ɗinsu inda za ka gani, a ko nan ne? Yawwa, to ga tsarin referral ɗinsu nan. Ga tsarin referral ɗinsu nan. Kun gani ba? Level 1, 2 har zuwa 3. Yawwa, level 1, 2, 3. Kun gani ko? Ga tsarin referral ɗinsu nan. Kun gane? To saboda haka nan gurin level 1 ɗinka za ka samu 13%, level 2 8%, level 3 5%. Kun gane? 5%. To saboda haka da zaran abun ya taru za ka gan shi a nan gurin, sai ka danna receive, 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 zai dinga tafiya can cikin main balance ɗinka za ka gan shi. Idan kuma first level ɗinka ya recharging, ya sa kuɗi ya shiga trading, to za a baka 2%. Misali in na sa $100 za a baka $2. $200 za a baka $4. Sannan kuma duk abin da na yi trading za a riƙa baka 13%. In ina samun misali $10, kai kuma za ka samu 1.3. Kai ma za a riƙa sauke maka kullum. To saboda haka a tashi a yi wannan sabgar, mutane a tashi, harka ce sabuwa, kar bar ku gama duka duka ran da aka fara ta kun ga in kuka domain ɗin ma in kai kuma kankat kowa ya gani ya san ma cewa ba wai abun nan muke ba, wai garajen kawo muku abu muke ba, sai wanda muka tabbatar da cewa za a ƙara. Kun gani, idan muka duba nan gashi na duba shi, na duba shi, za ku gani nan gurin. Kun ga a domain nashi, to kun gani EDX Quantify, kun gani ko? Saboda haka a wannan watan July ɗin nan, watan 7 wannan aka rijista shi duka duka ya sati ɗaya da fara shi. Kun gane? Saboda ai tun da aka rijista ba lokacin aka fara running ba, duka dai da running launching ɗinsa duka sati ɗaya. So kuma gashi kun ga sai expire date ɗinsa sai 2026. Kun ga akwai shekara kusan 4 nan gaba. To kun ga harkar nan za a kwashe ta in Allah da kamar yadda kuka san da COTP an yi harka arziki, jama'a da yawa sun azurta. Wannan ma COTP ne na biyu zo, amma za ku ga cewa su bari ku ga channel ɗinsu. Ina ga gaskiya a kamar mutanen Faransa ne, ba Turawa ba ne. Kun ga channel ɗinsu nan. Channel ɗin ma gaskiya ba Turanci na suna yi ba. Kun ganta nan duka duka kun ga mutum 500. Za ka ga sanda aka buɗe ta ma duka duka ba wuce sati 2 da buɗe channel ɗin ba duka duka, kun gani ba Turanci ma suke ba. To saboda haka dai harkar tana da kyau in Allah ya yarda wannan duk wanda ya yi ƙoƙari ya shiga ringa compounding ɗin nan kullum kullum, to fa zai kwashi alkhairi da baya tunani. Saboda kowa sai ya ƙoƙari ya samu ya ƙoƙari ya shiga da wuri a kwashe alkhairi da shi. Muna muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.